An yi bikin bayar da kyaututtuka da yaye ɗalibai na makarantar Damale da ke a jihar Katsina na zangon karatu na shekara 2021 zuwa 2022. A ranar Asabar 10 ga watan tara na shekarar 2022 aka gudanar da bikin a babban ɗakin taro na ma'aikatar hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Katsina. Da take gabatar da jawabinta, babbar baƙuwa, uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari, ta bayyana godiyarta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sake nuna mata irin wannan rana ta yau, wadda irin ta ce ta biyu inda ta halarci irin wannan taro na makarantar Damale da ta shirya.
This is the second time that I witness
Wannan shi ne karo na biyu wanda na halarci yaye ɗaliban makarantar Damale. Karo na farko sun yi bikin da kyau, sannan kuma wannan ma sun yi shi kan tsari mai kyau.
At the same time, I think we have nothing
Ina tunanin babu wani abu da zan ce mai yawa, amma na gode ma malamai da waɗanda suka assasa wannan makaranta da kuma ɗalibai, ina yi masu fatan samun galaba a kan maƙiyansu.
For those who organize such event, I will say more grace to their elbows.
Daga ƙarshe ina kira ga iyayen yara da su ba da gagarumar gudunmawa wajen ba ma yaranmu ilimi mai inganci.
In upbringing of our children.
Hajiya Hadiza ta ƙara jan hankalin malaman makarantar da su ƙara himmatuwa wajen baiwa yara ilimi domin su ne manyan gobe. Ta kuma yi kira ga uwayen yara da su himmatu wajen matsawa yaransu zuwa makaranta. Daga ƙarshe ta yi addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta ta Damale tare da ɗaliban da suke karatu a ciki su zama jakadu waɗanda za a yi alfahari da su ba ma a jihar Katsina ba da ma ƙasa baki ɗaya. Ita ma a nata jawabin, shugaban makarantar Hajiya Hauwa Ismail Damale ta bayyana irin ƙoƙarin da makarantar take yi wajen samar da ingantaccen ilimi ga ɗalibai tare da ba su tarbiyya a tsawon shekaru 10 da kafa makarantar. Hajiya Hauwa ta yaba tare da kokawa ga uwayen yara wajen ƙin biyan kuɗin makaranta akan lokaci.
Makasudin kafa makarantar Damale shine ba ma yara ilimi, tarbiyya da kuma faɗaɗa ilimin, ya zamanto cewa suna da wani abu na sana'a hannu da za su riƙe a hannunsu. Matsaloli suna da yawa. Na farko, duk inda makaranta ta zama ta je ka dawo, ana samun matsaloli da yawa. Saboda yaran da ke zuwa makarantar je ka dawo ba su da isasshen lokacin da za su yi karatu, ba su da lokacin da za su huta. Sun dawo makaranta, kin an aike ki niƙa, kun tafi unguwa da mamaki, kai ka tafi an aike ka kasuwa, yara sun kai shekara 16 ka tuƙa mota, abubuwa da yawa waɗanda suke ɗauke ma yara hankali daga karatu, sai ya zamanto cewa karatun yana raunana kullum, yana ƙara rauni.
Ƙarshe ta gode wa ɗaukacin al'umma da suka halarci bikin yaye ɗaliban, Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a yayin gudanar da taron. Daga ciki akwai shugaban taron, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan ilimi mai zurfi, Dr. Bishir Usman Ruwan Godiya, uban taro, sarkin fadar Katsina. Sauran sun haɗa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina, Alhaji Abdullahi Garba Faskari, da mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara kan inganta rayuwar al'umma da tallafi na musamman, Honorable Abdulkadir Mamman Nasir. Duk dai a yayin gudanar da bikin an bayar da kyaututtuka tare da shirya wasan kwaikwayo iri daban-daban da kuma nuna fasaha ta manhaja da wasu daga cikin ɗaliban makarantar suka yi. Taron ya samu halartar kwamishina na ma'aikatar ilimi, Farfesa Badamasi Lawal Charanchi, wanda ya samu wakilcin Aminu Tukur, shugaban rukunin kamfanin Addusar, Alhaji Muhammad Usman Sarki, uwayen yara, ɗalibai da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.